Taƙaice lokacin da muka samu kenan domin gabatar da wannan sharan fage na maulidin da za a gabatar a gobe. Wannan majalisin dama mun kira shi da sharan fage, saboda haka gobe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 za a gabatar da wannan gagarumin maulidi na manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So da fatan za a samu haɗin kai domin wato halarta da wuri. A wannan gaɓar zan so in kira su Malam Ishaq domin a rufe mana wannan taro mai albarka da addu'a. Malam Ishaq Muhammad. Wannan majalisi na shi Malam Ali Haidar sunan shi a ci da haƙuri, ko ba haka ba? So mun ci da haƙura, amma gaskiya ba mun so abun ya taƙaita haka ba. Mun so aƙalla a ce ya samu minti 30 zuwa 40. To amma dai yanayi na dare haka sai a yi haƙuri insha Allah. Malam Ishaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم اغفر لنا وارحمنا واعف عنا وتجاوز عن سيئاتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان مغفرة عظمة. Allah subhanahu wa ta'ala, wannan majalisi da aka yi a matsayin mabuɗin maulidin da za a gabatar a gobe, ka sanya a ma'aiki ya karɓi wannan majalisin. Allah kuma ka sanya program ɗin da za a yi gobe ya kasance an gabatar da shi a cikin nasara daga farkonsa har ya zuwa ƙarshensa. Duk matsala Allah ka tunkuɗe. Allah subhanahu wa ta'ala, duk waɗanda suka taru a wannan muhalli mai albarka, maza da mata, yara da manya, da ma sauran halittun da ba a gani na mala'iku da aljannu, Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah kai kowa gida lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaro mana ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya sa mu rayu akan ƙaunarsa, mu mutu akan ƙaunarsa, mu tashi akan ƙaunarsa, mu shiga makomar masu ƙaunarsa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya kawo mu al'ummar musulmi mafita a cikin wannan yanayi da aka jefa su a wannan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara taimakon 'yan uwanmu na Falasɗin waɗanda suke ta ƙara samun nasara akan Yahudawa. Allah ya ƙara kawo mana ƙarshen Isra'ila ga baki ɗayanta. Albarkan manzo da iyalan gidan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin ya Allah. To insha Allah wannan shi ya kama ƙarshen wannan majalisi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yuji.